Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 3 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar Kano, Abdulmumin Jibril Kofa, ya ce ba zai taɓa goyon bayan dukkan wata doka, wato ba zai taɓa goya wa dukkan wata doka baya ba matuƙar za ta naƙasa yankin arewacin ƙasar nan. Abdulmumin Kofa ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a cikin wata sanarwa da ya fitar. Kofa ya ce baya goyon bayan dokar yadda ya kamata. A nan ma dai Majalisar Dattawa ta ƙasa ta kafa wani kwamiti wanda Sanata Abba Mori daga jihar Benue ta Kudu a jam'iyyar PDP zai jagoranta, don yin duba akan matsalolin da ke tattare a cikin dokokin gyaran haraji, tare da miƙawa majalisar rahoton binciken kafin zaman sauraron ra'ayoyin, wato jin ra'ayoyin jama'a akan dokokin. Mataimakin shugaban majalisar, wato mataimakin shugaban majalisar Barau I Jibrin daga Kano ta Arewa a jam'iyyar APC ne ya bayyana hakan a zaman majalisar na jiya Laraba. Sanata Barau, wanda ke jagorantar zaman, ya bayyana cewa kwamitin zai yi aiki ne tare da Attorney General na tarayya a ɓangaren zartarwa da kuma sauran masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen saɓanin da ake samu a kan dokokin. A nan kuma gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo ya bayar da umarnin rufe kasuwar Zango a jihar bisa matsalar rashin tsaro. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Fanwo ya ce gwamnan ya bayar da umarnin ne bayan samun bayanan sirri cewa ana ɓoye ɓata gari a cikin kasuwar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki jami'an 'yan sanda bisa kamun da suka yi wa wani lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Dele wato Farotimi a jihar Legas. Atiku ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Atiku ya buƙaci da a saki Dele wanda jami'an 'yan sanda suka kama a ranar Talata a ofishinsa da ke jihar ta Legas. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta wato rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗora alhakin tayar da bama-bamai ga 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa a wasu ƙauyuka da ke yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar wato kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu Dalinjani ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da jaridar Daily Trust. Ya ce a yayin tashin bama-baman mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu uku suka jikkata. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editansa Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.